Ƙungiyar NURTW ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Mustapha Makwashe Kuriya ta shirya bitar kwana ɗaya na horar da sabbin shugabannin NURTW na ƙananan hukumomi 14 da rassa da gundumomi. Ƙungiyar NURTW ƙarƙashin jagorancin sakataranta Alhaji Rabi'u Adamu shine ya jagoranci wannan horarwar, domin faɗakarwa da ilmantarwa da kuma yadda sababbin shugabannin za su gudanar da ayyukansu. Da kuma albishir ga wato ƙungiyar ta NURTW na ganin cewa sun amfana da tana da inshorar lafiya kamar yadda wato takwarorinsu ma'aikatan gwamnati suke amfana da ita.
Tare da sakatare da sauran makabarai. Sakatare, to gashi an yi taron wayar da kai. Menene makasudin saƙon da yake so ya kai ga al'umman wannan ƙungiya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So wannan taro da aka yi na bita na wayar da kai da kuma ƙara juna ilimi, daman ƙungiya tana yin wannan duk lokacin da aka ce an yi zaɓe, an sami sababbin shugabanni. So ana musu bita domin su san makamar aiki da kuma yanda zai zama sun tafi da ayyukansu cikin sa'a, cikin nasara. Wannan shine dalilin da yasa muka zo muka yi wannan taro, domin mu ƙara wa junanmu sani, wanda ya sani ya ƙara sani, wanda kuma sabo ne a shugabanci bai sani ba ya san ga yanda ake tafi da al'amura. Wannan shine makasudin taron da aka yi.
To wannan taron da kuka yi na dukkanin reshe na jihar Zamfara ne kai ɗan ƙananan hukumomi 14 da ke wannan jiha ko kuɗi?
To, a normally ita ƙungiyar NURTW idan za ta fara aiki tana fara ne da central area. A wannan central area yawanci za ka ga a nan ne a local government ɗaya za ka iya samun tashoshi 20 ko sama da 20, saɓanin ragowar local government wanda idan ka samu da yawa ka samu biyu, uku, huɗu. So idan aiki ya zo akan fara gamawa da central. In aka gama da central, sannan kuma sai a shiga ragowar zone zone ɗin, inda su ma za a tattaro su kamar yadda kuka an yi wannan, su ma za a tattaro su a yi musu wannan bita ɗin kamar yadda aka wa 'yan uwansu na cikin central Gusau.
To wani kira za ka yi zuwa ga sauran 'ya'yan ƙungiya ganin cewa in an yi kira domin su samu halartar irin wannan bita?
To, kiran da za mu yi shine ita ƙungiya musamman ta NURTW ƙungiya ce wacce kullum tana cikin aiki. Ba ruwanta da Asabar ko Lahadi, ba ruwanta da dare ko rana. Duk lokacin da aiki ya zo za ta kira wani cikin dare, cikin rana, za a tashi a yi shi. A kiran da za mu yi shine dai kamar yadda na ce, tunda an samu canji na shugabanni, waɗansu ba su san ƙa'ida na kiran ba da sauransu. So muke kira da su domin su san ƙungiya ce ta ba ta rago ba. Ƙungiya ce duk mutumin da aka ce zai riƙe sitiyari, kowa yana bacci shi kuma ya bi dare ya je duk inda zai je, to kun tabbatar a ƙungiya ce kamar ta aikin soja. Saboda haka muke kira ga shugabanni, musamman wanda suke sababbi a cikin harkar, su dage su cije domin an zaɓe su ne su wakilci mutane kuma su tsaya su yi musu aikin da ya kamata.
To a ƙungiyance ko akwai wani matsayi wanda za a kai ɓangaren kamar na ladabtar da waɗanda ba su zuwa irin wannan bita?
Eh to, ƙungiya ce da wace ta kai ta tana da constitution, tana da dokoki, tana da ƙa'idoji. Duk lokacin da aka yi saɓa wa'annan dokoki, to ana bin constitution domin a ladabtar. Amma kamar yadda na gaya maka, ba ta ladabtarwa sai ta yi irin wa'annan tsare-tsare. Sai ta zo ta gaya muku gashi gashi gashi, ta yi maka bita, ta yi maka komai, sannan daga baya sai kuma ta zo ta ɗauki mataki na constitution.
Mai girma sakatare, wurin bayanin ka akwai kayan magana health na wannan form na lafiya da aka ansa wanda za a ba membobi na ƙungiya.
Na'am. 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 Na'am.
Su direbobi suna iya ansa su ma su cika wannan form ɗin, ko kuwa membobi kawai irin shugabanni na cikin ƙungiya ne za su?
To, ita ƙungiyar NURTW duk abin da kaga tana yin direba ne. Duk wani motsi da kaga ta yi saboda direba take yin sa.
Su kansu wayannan fama-famai saboda direba aka kawo su, domin direba shine yau yana gari, gobe baya gari, yau yana da aiki, gobe ba aiki. So idan ya samu ya yi wannan enrollment ɗin, to ya yi saving na lafiyarsa da lafiyar 'ya'yansa. Ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi, zai je asibiti. In ya je asibiti, yana da kuɗi bai da kuɗi, za a bashi magani, illa iyaka ya biya kaso 10 na wannan maganin da aka bashi. Kuma dalilin ganin mahimmancin mu da gwamnati, to ta ga cewa ya kamata mu ma a mana wannan tallafin, a ba mu. Da wannan abin iya ma'aikacin gwamnati ne kawai, to amma yanzu mu ma gashi mun shigo ciki. Ma'aikatan gwamnati ana musu wannan health insurance, to mu ma gashi mun shigo tamu da za a yi. Kuma kamar yadda na faɗa, an yi ta ne ma musamman saboda direba.
To da ƙarshe, me ya sakonka zuwa ga al'ummar jihar Zamfara?
To saƙona zuwa ga al'ummar jihar Zamfara shine ina kira da su ƙara ba wa ƙungiyar direbobi haɗin kai. Domin me? Ita ƙungiyar direbobi ba kawai tuƙi take yi ba, tana yin ayyuka na al'umma. Duk lokacin da aka sami wani abu da ake neman agaji, to wajen ƙungiyar direbobi za a je. Yaro ne ya ɓata, can za a je a kai, mu je mu kai shi inda ake so kyauta. Mace ce ba ta da lafiya, ba su da kuɗi, wajen mu za a je, mu je mu kai su asibiti kyauta. A'a, Hizba ce take da wani da za a je a kai wani gari, wajen mu za ta zo, mu je mu kai wannan mutum kyauta. A'a, wani duk dai wata mu'amala, 'yan makaranta ne, tsofaffi ne, mara galihu ne, duk wanda yake so ya wani motsi ba shi da kuɗi, wajen mu zai zo. Kuma ba ma ƙi, haka muke zuwa mu je mu ɗauki mutum mu je mu kai shi. To saboda haka in aka duba za a ga ba iya tuƙin kawai muka tsaya ba, muna yin aiki na taimako na al'umma.
Da ƙarshe, me fatanka?
To fata na shine Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, dukkan waɗansu matsaloli Allah Ubangiji ya mana maganinsu, da kuma ciyar da wannan ƙungiya gaba, ya ciyar da jihar Zamfara gaba da Najeriya gaba.
Muna godiya.